Amma dogaro ga Allah subhanahu wata'ala yana nufin kakka ɗora wa wannan sababin tasiri, ka ɗauka cewa shi zai yi maka, in ka zo da sababin kawai ka samu abin da kake so. A'a, shi sababi shari'a ce ta ce ka riƙe sababi. Akwai al-asbabul kauniyya, akwai al-qadariyya, akwai al-asbabul shar'iyya. Asbabul kauniyya al-qadariyya su ne abubuwan da Allah subhanahu wata'ala ya riga ya hukunta cewa duk wanda ya riƙe kaza ko yayi kaza to zai haifar da kaza. Kamar misali a ce wanda duk ya sa hannunsa a wuta zai ƙone, sabab ne na samun kuna ɗin yayin da zaka sa hannunka a cikin wuta, in ka taɓa kankara zaka ji sanyi. Wannan sabab ne kauni kadari. In Allah ya ga dama sai ya sa abin ya ƙi aiki, kamar yadda ya sa wuta ta ƙona Annabi Ibrahim, duk ga ta wutar ce gadan-gadan an fura ta, amma Allah ce kullu ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Saboda haka gashi an samu sabab din, lakin takhallafa al-musabbab. Saboda haka shi sabab Ubangiji yana sa shi, amma in ya ga dama sai ya daƙile sababin ya ƙi aiki. Ai ikon Allah ne subhanahu wata'ala. Saboda haka al-imanu bil asbab ila, wato mutum yayi imani da sababi har ya riƙa ganin cewa sababin shine ke sa komai. Wannan yana wato yana da tangarda, yana da matsala a cikin harkar tauhidi, tangarda a harkar tauhidi. Ubangiji subhanahu wata'ala ya sanya mutumin da ba shi da lafiya ya ci abinci, ya nemi magani ya sha dan Allah ya ba shi lafiya, amma ba wannan maganin shi karan kansa shine samun lafiyar ba. Ana iya sha kuma a samu lafiyar ba. Da yawa wani ya yi rashin lafiya ya sha magani ya warke, wani kuma ya sha ya yi irin wannan rashin lafiyar, amma ya sha irin wannan maganin bai warke ba. Shi yasa Annabi Ibrahim ya ce wa idza maridtu fa huwa yashfi. Shi in na yi rashin lafiya shi yake warkar da ni. To saboda shi kadai ne yake warkar da ni. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah huwa tabib, Allah shine likita na haƙiƙa. Saboda shi likita sabab ne, amma ba shi yake ba da lafiya ba. To yadda da wannan sabab yana daga cikin abin da shari'a ta umarce mu bi. Saboda ta umarce mu in muna neman abu mu bi hanyar da ake bi a samu abu, amma kada mu cire dogaran mu ga Allah subhanahu wataala. Sanya dogaran mu cewa Ubangiji kuma shi ke yin komai, shi ke da iko da wannan sababin. In ya ga dama sababin ya amfani, in ya ga dama kuma na iya riƙe sababin. Gashi ka yi amfani da shi, ka bi ta hanyar sababin, amma kuma Ubangiji bai so sababin ya yi tasiri ba. To shi tawakkali shine ka riƙe sabab, al-akhdhu bil asbab ma tafwid al-amr ila Allah. Wannan shi ake kira tawakkali. Ka riƙe sababi amma ka mai da al'amari ga Allah, ka mai da al'amari ga Allah. Ka fita nema amma ka ɗauka Allah shine mai azurtawa. Ka je ka nemi halal duk inda ake nema, ka yi fafutuka, ka shiga ka fita, ka nemi halal ɗinka, amma a ranka ka riƙa ɗaukan cewa inna Allah huwa ar-razzaqu dhul quwwatil matin. Ka riƙa jin wannan a ranka cewa Allah shine mai ba da arziki, ba zafin neman ka zai sa ka samu ba. So wannan shine abin da ake cewa tawakkali. Ba a yadda ka ƙi nema ba ka ce ai Allah ya riga ya raba ya ba kowa, saboda haka abin yana na rubuce a Lauhul Mahfuz, ko ban nema ba zai zo ya same ni inda nake. Wannan baya daga cikin koyarwar musulunci. Ka so ka tashi ka tabuka, sannan kuma sai ka mai da al'amari kuma zuwa ga Allah subhanahu wataala. Shine.